Faɗin jihar Kano, faɗin ƙananan kuma 44 nan, duk inda ka ɓoye kayan abinci shine hoarding kenan, da laifi ne a dokar ƙasa, kuma za mu zo mu ɗauki mataki irin waɗanda muka ɗauka, matakan da muka ɗauka a baya. Da ba mu taɓa yi ba ne sai in tsaya ina bayani, amma tunda mun yi a baya, to na san kowa zai fahimci abin da muka dosa.
Kawo yanzu kun iya ganowa wasu wurare da aka ɓoye kayayyakin, kuma wani irin kayayyaki ne?
To ai kaga ba zan gaya maka guraren da aka gano ba, amma duk abin da ake amfani da shi shine essential commodity. Ko da shigo da shi ake a waje, ba za ka ce a idan saboda wannan ana shigo da shi a waje. In ka shigo da shi, in aka shigo da waje, ko da forex ne ka zo ka ƙara ɓoye shi, to ai ka ƙara ta'azzara abin.
Wani mataki za ku ɗauka idan kuka gano waɗannan wurare?
Yanda muka ɗauka a baya shine mun ƙwace gurin. Za mu je mu sa namu kwaɗan, mu aje 'yan sanda a gurin, mu kori wanda yake gurin. Mun gwamnati ta ɗauki gabarar abin, sai kuma abin da kotu ta ci. Daga nan kuma dama ba za ma mu fara yin aikin ba sai mun tunkari kotu, sai mun gaya musu ga dokokin da ake sabawa, ga abubuwan da muke zaɓa, sannan ga abubuwan da muke ganin za a yi, sannan kotu ta ba mu abin da ake cewa warrant. Wannan warrant ne zai ba mu dama mu shiga wannan warehouse.
Yanzu kuna kan wannan aiki ne ko kuwa?
Yau a yanzu nan nake gaya maka wannan aikin ya nisa, kuma muna kira ga al'umma su ba mu haɗin kai wajen ba mu bayanai. Mutanen mu suna aiki da yawa, mutane suka bugo mun waya suna tambaya ai maganar ɓoye kaya da sauransu. Mun yadda akwai forex, mun yadda akwai ɓoye kaya.
Wato matsalar dala?
Yawa, matsalar dala. To tunda haka ne, to mun yadda matsalar dala ba za mu iya aiki a kanta ba, tafi ƙarfin mu, amma maganar matsalar ɓoye kaya shi bai fi ƙarfin mu ba.
Ta yaya wannan abu da za ku tattago zai sauya halin da ake ciki na tsadar kaya?
Fatan mu kenan, idan kayan nan akwai su an ɓoye su, tunda har yanzu aiki muke a kai, inda gasken ne an ɓoye su. Yanzu misali na yi maganar masara, tun wasu sun ɓoye masara, in muka je muka tarar da masara, wasu ma ba ma sai da sun ga mun fara aikin ma da kansu ma ba sai an ce su kawo ta kasuwa ba, su kawo ta kasuwa, domin sun san cewar ba za mu bari ba. Haka maganar wake, haka maganar abubuwan da ake yi a nan wanda muke ganin cewar in ka ce kayan da ake kawo daga ƙasashen waje ya yi tsada saboda dala, to shi kuma wake daga ina kake kawo shi wanda zai tsada?
Yaya girman wannan matsala ta ɓoye kayayyaki da 'yan kasuwa ake zargin suke a nan Kano, daga bayanan da kuke samu, ya munin abin ko girmansa?
To daga abin da muka yi a baya zaka iya cewa yana da muni, tunda kaga a baya mun yi kuma mun samu nasara. To amma yanzu wannan tunda akwai wata matsalar bayan ita, to kuma za mu ga menene aikin zai tabbatar.
Wani zai ce me kuka taka ta doka da kuma sauran wasu abubuwa don tabbatar da cewa ba ku samu cikas ba ta fuskar doka, saboda wasu za su iya cewa sun zuba kuɗin sun siya waɗannan kayayyaki, riba suke nema.
Ba wanda ya hana shi ya saya, ba wanda ya hana wani ya saya, amma shi ma wanda yake ɓoyewa ya san laifi ne, ko a ɓangaren addinin musulunci da mu muka yarda da shi a nan ɓangaren, ko a ɓangaren dokar baturen. In ka je ka duba Price Control Act, ai laifi ne. So da mu kuma yanzu ba za mu runguma hannun Price Control Act, za ka yi cewa ai kuma gwamnatin jiha ba ta iya shiga kaza kaza. Isa act ce ta general application, gwamnati muke cewa act of general application, ko da majalisar kasa ta yi doka, to tana yin doka da har da jihohi, to kuma mu kuma hukumomin jihohi za mu iya aiwatar da wannan dokar. Babu dalilin, babu abin da zai hana mu aiwatar da wannan dokar.
Yaushe za ku fara wannan aiki na kai samame wuraren da kuke zargin an ɓoye kayayyakin?
Daga lokacin da bayanan mu suka tabbata muka gano guraren nan, to insha Allahu al'umma za su gani a ƙasa. Yanzu abin da ya sa muka faɗi wannan abin, muna jan kunni, ba laifi ne ba muka hana, muka faɗa cewar ka dawo da kayan nan kasuwa. A fahimtar mu, in aka dawo da kaya kasuwa za su rage. Ba mu ce tunda ba mu kamar maganar forex ba za mu iya sako da dala ba, to kaga ba abin da za mu iya wannan, amma maganar ɓoye kaya ba za mu bari ba.
Wato gargaɗi kuke?
Eh, mun fito ai ko a wancan baya mun faɗa. Da zan yi zaka yi tuna zardina a wancan baya na fito na ba da awa 24, kuma da awa 24 nan ta cika mun fita. To yanzu ma ba mu ce ga lokaci ba, amma abin da muka faɗa, mun yadda ga azumi yana gabatowa, ga matsaloli da aka fuskanta, ga halin da mutane suke ciki, to da ƙarfin zatin Allah wannan hukumar za mu iya barin komai yanzu mu tunkari wannan aiki.